Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Shiru Umma ta yi, Ammi ce ta ƙaraso ta dafa kanta. Ta dago da sauri ta rungume tana cewa, "I'm sorry Amina. Na tuba, zan yi muku biyayya, amma ina son sanin labari na. Dan Allah ba na son a ɓoye min komi. Amma na ki yafe min, ban so dukan ki ba, raina ne ya ɓaci. Na ga rashin kunyar taki ta wuce kima." Sa ƙyanƙyame Ammi ta yi tana jan numfashi. Ta ce, "Ammi, ba zan taɓa ƙullatar ki ba har abada. Dan uwa ta tsawatar wa ɗiyarta ai bai zama aibi ba. Ni dai roƙona, don girman Allah ku sanar da ni wace ce ni. Kuma ina mahaifina yake?" "Mama na, ki bar zancen nan sai zuwa wani lokaci," Umma ta ce da ita. "No Umma, ina son sanin nasabata. Dan ina ji a jikina dalilin da ya sa kenan iyayen Hafiz suka hana ɗansa aure na. Kuma shine dalilin da Barista Akil ya nemi tozarta ni a kai. Ina roƙon ku don girman sunayen Allah tsarkaka da ku sanar da ni wace ce ni." "Enough mama na, za ki san wace ce ke. Dukkan kuma za ku san nasabar ku yanda take da juna, amma dai yanzu zo mu je in gasa miki jikin ki sha magani sai ki ji komi." Umma ta ce tana mai janye ta daga jikin Ammi. Ko da ta yi wanka ta sha maganin ta shirya ta fito falo. Samun mutane ta cike da falon. Abba, Abu, Umma, Ammi, Asim, Abdul da kuma Amila. Saif da Sadiq ne kawai ba sa nan saboda suna makaranta haddar. Sai yamma za su dawo. Zama ta yi gefen Ammi ta jingina jikinta. Ta yi ƙasa da murya wadda yake a shaƙe don kukan da ta sha. Ta ce, "Ammi, ki yafe min." Shafa fuskar ta ce ta amsa, "Ya wuce mamana, amma dai ki ba abbanki da Abu tare da yayanki haƙuri. Sannan ita ma ummanki ki ba ta haƙurin." "To Ammi, zan ba su," ta amsa cikin raɗa. Dama maganar ta duk cikin raɗa suke yin ta. Shiru wurin yayi ana kallon, sai dai suka ba kowa sha'awa, musamman Asim da ganin fara'a take sanyaya mashi zuciya. "Abu, Abba, Umma tare da Ammi, dan Allah ku yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake ɓata muku rai ba insha Allah." A tare suka amsa, "Ba komai, ya wuce mamanmu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin." Nan kuma su Abdul ne suka amsa. Gyaran murya Abu ya sani ya buɗe farar fefa yana mai cewa, "Sakamako ya nuna Muhammad Asim baya ɗauke da cutar komi. Don haka a yau Amira za ta bi mijinta gidansa, kuma ba tare da rakiyar kowa ba. Don haka bayan sallar magariba za su wuce. Sai Amira ta shirya lokacin sai su wuce. Allah ya ba su zaman lafiya da ƙarin haƙuri da juna." Amin suka amsa. Ita kamar ta soma zubar hawaye amma a ɓoye. Dan kanta kife yake kan cinyar Ami. Ta tabbata a jinin takin Asim yake. "Abu na gaba shine a yau za ku san waye su waye iyayenku da kuma dangantakarku da juna." Abu ya kuma cewa. Tashi zaune ta tana mai share hawayenta. Kowa ya nutsu don jin nasabarsu. Yusuf yaro ne wanda ya taso cikin ƙarancin gata. Daga cikin danginsa na Shuwa Arab da ya fito, duk cikin 'yan uwan mahaifinsa wato Malam Auwal shine wanda bai kai su ƙarfin samu ba. Sai dai a hakan yake ƙoƙarin rufa iyalansa asiri. Dangin nasa ba sa taimakonsa ko kaɗan, duk dan ya auro ɗiyar makiyaya Fulanin tashi, wanda mahaifin matar nasa wato Inna Wuro ya danƙa masa amanarta saboda marainiya ce. Ita mamanta ta rasu a yayin da suke tsallake wani ruwa cikin tafiyarsa, a nan ajalinsa ya zo. Ta faɗa ruwan, sai dai gawarta aka ciro. Shi yasa duk suka sauka a yankin Borno kusa da lambun Malam Auwal. Sai har da Buba ya nemi alfarmar da Auwal ya aure ta saboda ya yaba da nutsuwar shi, kuma ya amince, kuma shi ɗin ya amince domin kallo ɗaya mata ya ta kwanta masa a rai. To wannan auren shi ya haddasa ƙiyayya mai tsanani tsakanin mahaifin Yusuf da danginsa. Ƙiyayyar da ta ci gaba da yaɗuwa har ta shafi bawan Allah Yusuf, wanda ƙaddarar samuwarsa ya haifar da lamarin. Kwatsam rana aka wayi gari da wata annoba Ta kwalara wadda a wannan ibtila'in Allah ya amshi rayuwar mahaifin Yusuf. Yusuf ya kuma zamowa maraya na haƙiƙa, ya zamo bare aka ware shi cikin dangi, duk kuwa da tsananin kamar da yake da danginsa, amma bai sanya sun amshe shi sun dubi maraicinsa ba. Ganin haka sai ya tattara yan abin da mahaifansa suka bar masa, ya yi hijira daga mahaifarsa Borno zuwa garin Zaria. Lokacin shekarunsa 17 da haihuwa, ya sauka a birnin ilimi wato Zazzau ba tare da ya san kowa ba. A nan bakin tasha ya kwana, da asubahi ya bi bayan wani matashi da ya gani za shi masallaci. Bayan an yi da sallah sai ya matsa kusa da yaron wanda bai wuce sa'ansa ba. Ya mishi sallama. Ganin ya amsa sai ya soma ba shi labari da kuma taimakon wurin zama. Yaron ya nuna tausayawa gare shi kuma ya amince da roƙonsa. Amma ya tabbatar masa cewa shi ma almajiranci ya zo garin Zaria, amma rigarsu ba ta da nisa da garin Zaria. Shi ne bayan ya sauka sai Allah ya haɗa shi da wanda yake yi wa tsaron shago yana biyansa, kuma ya ba shi ɗaki a cikin zauren gidan, don haka ya zo su je ya gabatar da shi wurin mai gidan nasa. In ya amince sai su zauna tare. Sosai farin ciki ya kama Yusuf kuma ya ta zuba wa sabon abokin nashi godiya mai suna Musa. Sosai farin ciki ya kama Yusuf kuma ya ta zuba wa sabon abokin nashi godiya mai suna Musa. Mai gidan Musa wato Alhaji Bilyamin ya amshi Yusuf da hannu bibbiyu, saboda dama shi mutum ne mai tarin karamci. Yana da mata amma bai taɓa haihuwa ba, shi yasa yake son ganin al'umma a gidansa. Ya san hakan zai riƙa ɗebe wa matarsa kewar rashin haihuwarsu. Rayuwa ta mika inda Yusuf da Musa suka zama tamkar 'yan biyu, duk inda ka ga ɗaya to tabbas za ka gan shi a tare da ɗan uwansa. Yara ne masu hazaƙa, sun riƙe gaskiya da amana. Sosai Alhaji Bilyamin ke alfahari da su. Ya maida su tamkar ƙannensa na ciki ɗaya. Shi yasa ma da ya fahimci Yusuf ya yi ilimin boko, ya nema Musa makarantar yaƙi da jahilci don shi ma ya sami ilimin gishirin duniya. In ya so sai su yi jarabawa kammala gaba da firamare. Bayan sun gama ya sanya su a jami'a ko da difloma ne su samu. Hakan kuwa aka yi, Musa ya soma halartar makaranta yayin da Yusuf yake taimaka mishi. Sannan kuma da dare suna ɗaukan karatun littattafai tare da mai gidansu wurin wani babban malami domin samun ilimin lahira da duniya shine babban madogarar gina tubalin rayuwa. Sai kuma a daure a yi aiki da su a cikin muhallin da suka dace. Cikin iko Allah, Musa da Yusuf suka samu nasarar shiga jami'a ta ABU da ke Congo, inda suke karantar business domin shine burinsu zamowa hamshakan 'yan kasuwa. Alhaji Bilyamin ya yi rawar gani cikin rayuwarsu don shine komai nasu. Sosai suka mai da hankali don ba mara ɗakunya. Kuma kakarsu ta cimma ruwa. Don tunda har suka yi nasarar kammala diflomar ba su haɗu da carry over ko sau ɗaya ba. Manyan shagunan Alhajin nasu ya buɗe musu a kasuwar Sabon Gari, suka ci gaba da kasuwancinsu hankali kwance. A wani yammaci da suka ziyarci rigar su Musa ne, Yusuf ya haɗu da ƙanwar Musa mai suna Aishatu. Ba tare da yin ƙaurin baki ba ya ce yana son ta da aure. Mahaifan Musa suka amince ba tare da wani cece-kuce ba. Dama an kusa bikin Musa sai aka ce a haɗa kawai. Inda shi kuma zai auri ɗiyar babban shi mai suna Juwairiya. Wurin ɗaurin aure ne Alhaji Bilyamin ya tisa masu nasabar Musa, domin ɗansu Musa bai taɓa ba su labarin waye Yusuf ba, duk a tunaninsu ƙanin mata Alhaji Bilyamin ne. Wannan jin ko waye Yusuf ya sa suka gano ɗan ‘yar uwarsu Inna Wuro ce da mahaifinsu ya ba da aurenta a garin Borno, kuma ba su sake waiwayenta ba har mahaifin nasu ya koma ga mahaliccinsu. Ranar Yusuf ya ga gata wanda bai taɓa zaton zai samu ba. Suka yi ta bashi haƙuri akan watsi da suka yi da shi. Shi farin ciki ma ya hana shi ganin laifinsu. Ranar kwana yana nafulfulin godiya ga Allah. An kammala bikin lafiya, an kawo amare garin Zaria. Gidan Alhajin aka soma kai su. Bayan sun kwana biyu an kammala shi ma shagali. A nan sai matarsa Maimuna ta musu jagora zuwa gidan da Alhaji Bilyamin ya saya musu. Ya mallaka musu kyauta a Las Malak, inda kowa ya mallaki ciki da falo da kuma toilet.
Sai kicin nasa a gefe da makewayi a gen daga can ƙarshen gidan. Kuma gidan na ɗauke da filin tsakar gida mai yalwa. Zama ne suke yin sa bisa amana da gaskiya, domin duk tushe ɗaya suka fito, kuma amincin da ke tsakanin mazajen nasu ya taka rawar gani cikin lamarin. Duk da su ma matayen aminan juna ne, sai abin ya tafi cikin ban sha'awa. Sun yi babban rashi domin dare ɗaya Allah ya amshi rayuwar mai gidansu, wanda ya zamo jigonsu ta kowane fanni, wato Alhaji Bilyamin. Sun yi kuka mara iyaka suka fawwala Allah suka ci gaba da yi mishi addu'a. Daga nan dangin murgaye suka amshe komi nashi, don dama dukiyar suke wa hari tun can. Mahaifin Musa ne sai da shanunsa da kuma wanda yake mallakin mahaifiyar Yusuf. Ya raba musu biyu suka ci gaba da juyawa. Cikin ikon Allah sai gashi sun zama hamshakan 'yan kasuwa kamar yadda suka yi buri. Lokacin matayensa duk sun hayayyafa. Matar Yusuf yaranta uku, Hamza da Habibu tare da Sadiya. Yayin da ita ma matar Musa take da uku, Jabir, Dija sai Aminatu. Hamza shine babban su dan sai da ya kai shekaru 5 da haihuwa, sannan aka haifi su Jabir da Habibu, wanda suka taso su uku gwanin ban sha'awa. Daga nan sai aka samu Dija bayan haihuwar su Habibu da wasu shekaru. Dija na da shekaru 4 aka kuma haihuwar Aminatu da Sadiya, wanda aka haife su rana ɗaya. Domin Sadiya da aka haife ta, Aminatu kuma da safiya aka haife ta, Aminatu kuma da yamma. Sai suka taso tamkar 'yan biyu. Sai dai Sadiya ta fi Aminatu haske saboda ita zuriyar Shuwa Arab ta fito. Amma dai dukkan suna kama da juna. Da ka gansu ka san jini ɗaya ne ɗebo su. Rayuwa ta miƙa, lamura sun canja kamar yadda Alhaji Yusuf da Alhaji Musa suka zama dattijan hamshakan 'yan kasuwa, yayin da yaran suka maye gurbin samartakar. Hamza ya ɗauko halin haƙuri da kawaici irin na kakansa Malam Auwal, yayin da Habibu da Jabir suke da zafi, musamman Habibu. Amma sai aka yi nasarar yanayin maganar yayansa Hamza, duk in ya ɗau zafi daga Hamza ya yi masa magana zai huce, amma duk in har ya rantse akan abu to ba zai taɓa rusuna ba. Yayin da Jabir ya zamo kaf abubuwansa irin na Hamza ne. A ɓangaren 'yan matan kuwa Dija ta fi su kawaici, yayin da Sadiya kuma ta fi su haƙuri. Aminatu ce mai zafin sa amma tana da saurin sauka. Sam ba ta da riƙo. Hamza da Habibu 'yan kasuwa ne, dan su ma burin su shine su gaji mahaifansu. Jabir kuwa shi ma'aikacin banki ne. Alhaji Yusuf da Alhaji Musa sun yanke shawara haɗa yaran su aure, kuma yaran ba su bijire musu ba. Sun tsaida lokaci cewa da zarar Sadiya da Aminatu sun samu hutu za a yi biki, don suna karantar medicine ne a nan ABU Zaria, yayin da Dija ta kammala NCE ɗinta har ta soma koyarwa a makarantar 'yan mata ta government. Lokacin hutunsu na yi aka sha shagalin biki. Bayan bikin da watanni 3 iyayen suka tafi yi wa dangi ban gajiya a riga. A hanyar ta dawowa suka yi hatsarin mota duk suka rasu. Alhaji Yusuf kawai shi ya rayu, shi ma ya samu matsala a kafarsa inda ya zamo sai da keken guragu yake tafiya. Lokacin hutu na yi aka sha shagalin biki. Bayan bikin da watanni 3 iyayen suka tafi yi wa dangi ban gajiya a riga. A hanyar ta dawowa suka yi hatsarin mota duk suka rasu. Alhaji Yusuf ne kawai ya rayu, shi ma ya samu matsala a kafarsa inda ya zamo sai da keken guragu yake amfani. Lamarin da ya gigita zuri'a, al'amarin da ya sanya Dija yin barin ciki wanda yake wata 2. Iya tashin hankali sun gan shi, amma da yake sun horu da ilimin Islama sai suka haƙura a cikin lumana suka mai da hankali wurin yi musu addu'a. Shi kuma Alhaji Yusuf suka maido shi gidansu suna ba shi kulawa ta musamman a koda yaushe. In dai suna gida to a wurinsa za ka same su, yana ba su labarai mai cike da ilimi tare da nusar da su gudun duniya. Dija matar Hamza ce ta kuma samun ciki, murna gurin zuri'ar ba a cewa komai. Lokacin haihuwa na yi aka samu namiji wanda ya ci suna Muhammad Asim. Daga haihuwar Asim sai da aka samu shekaru 4 sannan aka samu Abdul Alim, wato Aminatu matar Habibu ta haifa. Nan ma sun yi murna mara adadi. Sadiya dai matar Jabir da alama rabonta na nesa. A wani dare Sadiya ta tashi don yin nafila, ta yi arba da mijinta cikin shigar baƙaƙen kaya, yana ɓoye bindiga a ƙugunsa.
Iya firgita ta yi sannan haka ta takume shi ta hana shi fita. Sai ya gaya mata inda zai je. Shi kuma da kuma sabuwar sana'ar da ya soma yi bayan aikin banki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.